Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wata shira ta musamman tare da mai girma ciyaman na damben jihar Kano kuma Peace Ambassador na zaman lafiya na Afirka gabaki ɗaya. Mai girma ciyaman Muhammad Bashir Alliti, kana ɗaya daga cikin shugabanni da suke shirya gasar wasa na damben ƙasa, ma'ana Premier League kenan na damben gargajiya. To kuma yanzu tuni muka ga fasta da sauran shirye-shirye ana ta yi da tallace-tallace cewa wannan dambe za a yi shi a jihar Jigawa. Shin me ya shigo da jihar Jigawa cikin wannan dambe? Don mun ga a jihar Kano a ƙarshe-ƙarshe jihar Jigawa ta zo ta yi wasa. Yaya abin yake?
To gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan lokaci da za mu koma zagaye na biyu na 2020. Abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa yin wannan competition din na Premier League Nitraball don mu inganta damben gargajiya, kuma damben ya ɗauko salo na lalacewa na mutuwa, kuma akwai mutane mabiya damben nan a duniya gabaki ɗaya suna da yawa. Sannan shi damben nan na gargajiya namu yana haɗa zumunci fiye da yadda baka tsammano, saboda ga yanayin da muke zaune a ƙasar nan tamu, abubuwa ta can wurin, ta can, ta can. To dole ne ya zama na cewa kuma mun duba mun ga mun ba gudunmuwa a ƙasarmu ta wani ɓangaren a dinga ɗan samun kwanciyar hankali da jin daɗi. Saboda ya sa muka sa wani kuma abu ne wanda muke neman mutane su samu aikin yi daban-daban a cikin ƙasanmu, kuma matasa su samu abin da za su dogara da kansu. Ya sa muka ga cewa ya kamata mu ƙara jihohi don a samu inganta abin kuma a samu kwanciyar hankali. Duk inda ga mun je mun yi wannan wasan, to mun tabbatar da akwai kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan jiha. Shine muka samu ƙara jiha guda biyu, suka har suka jiha takwas za su bakunci wannan wasan. Muna fatan wata rana wasan ya zama da cewa duk jihohin Najeriya sun halarci wannan wasan, don kowace ƙasa tana inganta wasanninta na gargajiya na ƙasa na ƙasarta. Shine yasa muke bi sau da ƙafa, ba daɗi muke ji ba, muna sha da wuya da daɗi da tura da hankaɗa da me muke ƙoƙarin cewa mu gina wannan abun, wasan namu ya zama cewa popular a duniya gabaki ɗaya. Shine makasudin yanzu ni da kaina nan ina garin Hadeja dan inganta wannan wasan, tabbatar da fili ya gyaru kuma an samu masaukai inda mutane za su sauka, mu samu kuma cewa inda kowa kowa zai samu inda zai laɓe a yi wasan lafiya a ƙare lafiya. Kuma muna fatan da cewa jihar Jigawa, Hadejan nan gari na tarihi na damben gargajiya, shine sa muka ɗauke wasan muka kai shi Hadeja. Kuma da sauran mutane 'yan Hadeja suna ra'ayin wannan damben za a ci gaba da damben nan. Mun fi son a ci gaba da damben nan don a samu yara matasa da su fito da karkara su kare kambun jihar Jigawa. Shine makasudin wannan taro namu da za mu yi muka sa jihar Jigawa.
To mai girma ciyaman, a baya mukan ganin an yi jihohi kamar jihar Katsina, jihar Nasarawa, jihar Neja da jihar Kano. To a wannan lokuta mukan ga ana sa 'yan wasa ne manya guda huɗu, manya-manyan 'yan wasa. Shin yanzu yaya abin yake? An samu ƙari ne ko kuma an samu ragi ko kuma an shigo da wasu cikin al'amarin? Yaya abin yake?
To kullum dai abin da muke dubawa, ya za mu yi mu inganta wasan, ya za mu yi mu gyara. Ƙarin jihohin nan da muka samu, sai muka cewa to ai duk abin da muke yi mun riga mun yi magana akan matasa muke magana. Shine sa kuma akwai yara matasa masu tasowa a dambe a Najeriya wanda ba a san su ba. To shine muke ƙoƙari muka ce to ya kamata manyan nan mu rage su, mu sawo matasa a ciki. Kullum muna faɗan matasa, matasa su samu abun yi. To wannan manyan sun zama cewa sun samu arziki a ciki kuma suna da suna, suna iya dogara da kansu. To shi sai muka ce to mu ajiye, mu rage manyan, mu dawo da matasa guda biyu. Shine yasa muka ce matasa guda biyu, manya guda biyu, kowace jiha ta kawo waɗannan 'yan wasan don mu samu daga matasan su ma su dogara da kansu.
To mai girma ciyaman, shin wannan wasa yaushe ne kuke sa ran za a fara gudanar da shi, wannan wasa na ƙasa?
To insha Allah dai muna tunanin cewa ranar Alhamis muke tunanin cewa kowace jiha ta zo an yi match pass. Ranar Juma'a a fara wasa, Asabar a yi wasa, Lahadi a rufe. To kaga shine yasa Muka zo tun da wuri magana cewa menene masaukan da baki za su zo, dan ba ta yiwa baki su zo ba ga masaukai ba, kuma ga filin wasan nan ya yake. Shine makasudin zuwan mu, mu ga filin wasan nan an yi shi lafiya, an kare lafiya.
To a ƙarshe, mai girma ciyaman, wani kira za ka yi da gwamnati cewa ta shigo cikin wannan al'amari ta ba ku haɗin kai dan ganin cewa duk baƙin da suka zo daga wasu jihohi sun zo sun ji daɗin zuwa wannan gari, an yi wasan nan lafiya, an gama lafiya?
Na farko, kira za mu da gwamnati, ka san shi ta gwamnati sai tana da interest akan abu take ba da abin nan ɗinsa. Sauran gwamnoni na jihohi waɗansu suna ba da gudunmuwarsu 100%, kamar gwamnatin jihar Neja, gwamnatin jihar Nasarawa, jihar Kano, suna ƙoƙarin su akan wannan wasa na mutum. Sun gane abin da yake ɗauke kewa, kuma yake ake samun aikin yi, kuma ya ake samun ci gaba, mutane suke samun kwanciyar hankali. To gina za mu da gwamnati dai, muna fatan da cewa a hankali hankali mu ma sai mun dage cewa gwamnati ta ga abin da muke yi, ƙoƙarin da muke yi, sannan gwamnati ta ƙara shigowa ta ba mu goyon baya 100%. Ni na kira ga ƙungiyoyi na dambe na Najeriya, duk abin da za ka yi ka tsaya ka inganta shi, don wata rana waɗansu ne ba kai ne ba. In ka lokacin da kake yi, in ka inganta shi, wata rana waɗansu sai ga sun zo sun kama, kuma abin ya ƙara haɓaka, ilimi ya ƙara shiga cikin sa, kaga ka yi sanadiyar da waɗansu wanda su taso, tunda iyaye da kakanni sama da shekara 100 ake wannan wasan na dambe. To kaga ba su samu dama, iyayen da kakanni ba su samu dama da suka gyara wannan abin ya zama abin nan ba. To mu ma da muke lokacin nan yanzu in muka ƙoƙari muka gyara, to zai zama na cewa mun yi sa foundation, kuma daga baya Allah zai kawo waɗansu suna da interest kuma su ƙara ɗorawa, abin ya zama cewa kamar yadda ƙasashen duniya suke ɗan ba da gudunmuwa 100% a cikin ƙasarsu na al'adarsu ta gargajiya. To muna fatan gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya ta duba mu, ta tsaya ta duba ta gani cewa ya kamata ba inda ake so idan a ɓangaren wannan wasanni na ƙasa gabaki ɗaya ba wani abin da ake so wanda ya wuce damben gargajiya. To da haka muna ƙoƙarin gwamnati, muna roƙon gwamnati ta ƙoƙarin ta shigo cikin wannan lamarin namu, tunda mu 'yan ƙasa ne kuma harkokin 'yan ƙasa ake yi. To ta ba mu gudunmuwa, ba ƙwallon ƙafa kullum ƙwallon ƙafa kullum ƙwallon ƙafa ba shi ba ne ba. Abin da 'yan ƙasa suke so shine kamata a inganta musu, a gyara musu, insha Allah.
Mai girma ciyaman, shin shi wannan wasa, bayan an yi wannan wasa na kwana 4, za a ci gaba da gudanar da wannan wasa ne a nan garin Haɗeja ko kuwa daga an yi shi kenan an tashi?
Ai muna fatan da cewa abin da yasa muke cewa garin ƙasar Haɗeja ƙasa ce ta tarihi na dambe, kuma mun duba mun ga cewa abin nan kullum yana ƙara daraja, amma ɓangaren Haɗeja abin yana ɗan ƙara ƙasa. To kaga idan abin ya ƙasa, kaga tarihin zai lalace, kuma yara ga karkara dai mun san iya karkarar su ƙauye da ƙauye ga su nan har yanzu suna yi. To amma gwanaye ne babu waɗanda za su fito cikin ƙasa su nuna kansu. To za mu bar wasan ne, za a ci gaba da wannan wasan daga nan har zuwa watan azumi, mu ga cewa yaya wasan zai ba da, za a samu waɗansu yara matasa wanda su fito su ma su ci moriyar wannan wasan nasu wannan na al'ada na gargajiya.
To a ƙarshe, mai girma ciyaman, wani kira za ka yi da 'yan kallo cewar a zo a yi kallo lafiya a tashi lafiya? Ganin
To kira da mu daga 'yan kallo, mutane da suke karkara, ka san ba san wasa na birni ba, ba san wasan na karkara ba. To muna nan, Allah ya da za mu sa ido. Mu dai abin da muke so mutane su ba mu haɗin kai, a yi lafiya a ƙare lafiya. Kamar mutanen Haɗeja su tabbatar da cewa fa garin su fa gari ne na iyaye da kakanni, akwai tarihi ne na dambe na gargajiya. Da haka su da suke da lokaci yanzu suke zuwa su kallo, su yi da'a da ladabi da biyayya, a yi lafiya a ƙare lafiya, baƙi su koma gidansu lafiya.
Mai girma ciyaman, muna godiya.
To godiya nake.
Ka ba.
Sai kai haka ba.
Allah ya taimaki mai girma ciyaman.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin filin da za a gudanar da wannan wasa na ƙasa, wanda wasa ne za a fara shi tun daga gobe Laraba. Za a zo a buɗe a fara ranar Alhamis. Dukkan jihohin nan za su halarci wannan jiha ta Jigawa.
Domin a kwashe kwanaki 4 ana gudanar da wannan wasa na ƙasa kamar yadda aka saba yi a kowace jiha. To tuni dai guri an riga an gyara shi kamar yadda kuke gani, ga guraren zama nan an tsara. Ana kira da jama'a su ba da haɗin kai 100% a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya.